Assalamu alaikum wa rahmatullahi, ya sa ta'ala wa barakatuhu. Kalmar ta'ala a cikin sallama, abinda malamai suka faɗa, ba a samu hadisi da ya zo da ita ba ingantacce. Abinda ya tabbata shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko ka ce assalamu alaikum lada 10, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi lada 20, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu lada 30. Amma kalmar ta'ala, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala tukuna a ce wa barakatuhu, wannan bai tabbata ba a sunna a cikin magana mafi inganci. Yawanci sabo ne. Wani kuma zai ce to me laifin ƙarawan? To sai mu ce me laifin ƙari a cikin ƙur'ani? Dukkan abu na shari'a, ƙur'ani ko sunna, tauƙifi ne. Yadda aka baka haka ake so ka faɗe shi. Idan ka ƙaran, fiyayyen halitta sallallahu bai faɗa ba, kai sai ka ƙara, to ka masa gyara ne ko me? Tambayar da za ka yi kanka, tunda shi bai yi ba sai kai kai, shin kwaskwari ma kai abin da ya ko kuma ya yi kuskure ne ka gyara, ko kuma shi din ne bai iya yabon Allah kamar ka ba shi sa ka ƙara din? So zaman lafiyar musulmi shine duk abin da ya zo a cikin nassi, ka yadda yake a haddace ka kiyaye shi iya gwargwadon yadda za ka iya ka faɗe shi haka. Na'am, mafhum?